Bismillahirrahmanirrahim. Daga Allah ne, kashi na 11. Don Allah Sista Albarku, duk wahala duk rintsi kada ki manta da girman Ubangiji. Duk abin da zai same mu daga Allah ne, ya riga ya gama tsarin shi a kanmu. Wayonmu ko dabararmu ba za ta taɓa iya canza komai ba. Addu'a ce za ta iya zama magani, kuma kar ki gaji da yin ta domin Allah masu ji shi ma yana ji kuma yana sauraro. Don Allah mu ci gaba da roƙon shi. Cikin hawaye na ce, Laila, Allah ya dawo min da ku lafiya, ki ba babanmu wayar, kalamanki firgita ni suke sosai Laila. Aiman ne ya karɓa wayar shi ma yana kuka ya ce, Sista Albarku, na miki addu'a sosai, da izinin Ubangiji ba za ki taɓa wulaƙanta ba. Cikin gajiya da maganganunsu da suke min na ce, Aiman, ka ba ma anti ko babanmu wayar na ji muryarsu don girman Allah. Don girman Allah kada ku kashe ni, lokacina bai yi ba. Gobe fa za ku dawo, me yasa kuke min irin wannan maganganun da can ba ku yi ba sai yau? Antinmu ce ta karɓi wayan tana faɗin, ba wani sakarci, ba wani sakarci, ai gaskiya suke faɗa miki. Mu ma duk ki yafe mana, yanzu za mu hau mota mu koma Madina don muna Makka, a Madina jirginmu zai tashi gobe da ƙarfe 12 na rana. To amma rai da rayuwa ba a hannunmu suke ba, ki daure ki yafe mana. Kuka ne ya ƙara kwabce min kan na ce, don Allah anti ke ma ki ba mu babanmu wayar. Ba na son irin waɗannan maganganun da kuke min, wai me yake damun ku? Gobe fa za ku dawo anti, ki ce za ki yi min lulluɓi da izinin Ubangiji. Babanmu ne zai raka ni ɗakin aurena ba wani ba. Murmushi kawai anti ta yi, ina ganin ƙwalla a idonta. Jin maganganun da na yi ya sa ta miƙa wa babanmu wayar da kanshi ke gefe ba tare da ta sake ce min komai ba. A lokacin da wayar ta isa hannun babanmu, sai da numfashina ya kusa tsayawa ganin hawaye a fuskar babanmu. Kuka nake ina so na mishi magana amma na kasa. Ina jin yana faɗin, Aishatu albarku na, Aishatul Humaira, ‘ya ɗaya tamkar da dubu. Ubangiji Allah ya yi miki albarka, Ubangiji Allah ya kula min da ke, ya haɗa ki da masu son ki. Ya yi maganar cike da juriya kan ya ƙara faɗin, yau duka jikinmu a sanyaye ya tashi, ina ji a jikina wani abu zai iya faruwa da mu a hanyar dawowarmu, don kin gan mu tun safe ba mu iya cin ko da abinci ba ne. Koma dai meye ni dai na roƙi Allah akan ya kula min da ke, ya haɗa ki da babban rabo, kin ji albarkuna. Kukan da nake ina ƙara karya zuciyar babanmu. Kukan da nake ƙara karya zuciyar babanmu take, shi yasa ya kashe wayar. Ko da wayar ta mutu, na fi 20 minutes ina rabza kuka, na rasa me nake yi ma kukan. Cikin dauriya na isa ga inda nake siyan kayan abincin. Muka siya na je kamar yadda na saba na raba shi ga mabuƙata. Na ƙarasa ga gidan marayun da nake zuwa. Yara biyu na tarar da Bilal da Farha, waɗanda suke kwance suna fama da ciwo babu kuɗin magani. Tuni na sa aka kira ambulance aka kwashe su, tare muka raka su har asibiti na biya duk abin da za a buƙata. Na ba wa ɗaya daga cikin masu rainon yaran, daman su biyu ne, wadatattun kuɗi a hannunta. Faɗar addu'ar da na sha a gare su ma ba a ɓata lokaci ne. Ko da na dawo gida sai da addu'a na samu na yi bacci. Kafin bacci ya zo na yi ta kiran layin 'yan gidanmu duk a kashe. Yau tsabar halin da nake ciki ko sallar asuba ban iya tashi ba balle sallar dare. Sai kawai jin muryar Bilkisu na yi a kaina tana zuba salati cikin firgici tana faɗin, Humaira ki tashi, su anti sun yi accident a hanyar tafiya Madina. Tun jiya da daddare aka kira kawu aka faɗa masa bai faɗa mana ba. Sai yanzu Da aka tabbatar mai da ba wanda ya rayu a cikinsu. Ji na yi zuciyata ta yi wani irin duka, ƙirjina ya ɗau wani irin nauyi tamkar an danne shi da babban dutse. Wani irin duhu nake gani, amma a haka na miƙe zaune ina murza idona. Ganin Bilkisu a gabana a sanda ƙwaƙwalwata ta tariyo min da abin da ta shigo tana faɗin, sai kawai na ji na saki dariya ina faɗin, ki ce min dai har sun ƙaraso shine za ki min wannan mugun wasan? Ido cike da ƙwalla na ga Bilkisu ta zauna kusa da ni tare da dafa kafaɗata kan ta ce, Humaira da gaske nake, wallahi kawu ya ce su anti sun. Ban bari ta ƙarasa ba, na miƙe ina tura mata wani kallo. Take zuciyata ta fara harbawa yayin da ƙwaƙwalwata ke son tantance abin da yake faruwa. Cikin asalin firgici na fice a ɗakin a guje yayin da jikina ke wani irin rawa. A haka na nufi ɗakin kawu. Ina dab da shiga ɗakin na hangi kawu a kan kujera ya dafe kansa, ya ɗage kansa sama cikin asalin tashin hankali. Gani na yi ya sauke idon shi a kaina, sai kawai na ga ya miƙo min hannun shi. Jikina wani irin rawa ya ɗauka, sai ganin kawu dan ganin kawu haka ya sa zuciyata sake karyewa. Ji kawai na yi na durƙusa a wajen. Na saki wani irin kuka ina faman girgiza kaina don ƙoƙarin ƙaryata kaina nake yi a duk sanda zuciyata ke ƙoƙarin gaskata abin da na ji. Muryar Mama Ruwaya na ji a bayana tana faɗin, sai haƙuri Humaira, su Hasina sun riga mu gidan gaskiya. Ta yi maganar ita ma tana kuka. Cikin kuka na ɗago kaina ina kallon kawu Tajo da ya kasa min magana. Cikin mugun hawaye nake faɗin, kawu jiya muka yi waya da su. Sun tabbatar min yau za su dawo. Ina tunanin ko jirgin su ne ya samu matsala shi yasa ka ji su shiru. Kuma fasa dawowar suka yi. Ko fasa dawowar suka yi. Kawu kai dai ka dai ƙara binkita min, amma ya za a yi su mutu su duka a tare su bar ni ni kaɗai? Me na yi musu da za su min haka? Na yi maganar cikin hawaye. Girgiza kai kawu ya yi kan ya ɗauki wayar kusa da shi ya kirawo abokin shi da ke can wanda tun da aka yi accident ɗin yake tsaye a kansu, shi ne kusan wakilinsu. Ringing ɗin farko ya ɗauka yana faɗin, ka gan mu a bakin masallacin Madina, za mu shiga da su a sallace su, a isar da su gidansu na gaskiya. Ƙwallar da ta zubo wa kawu ya kwashe kan ya ce, don Allah ka min alfarma, Humaira na son ganin fuskar iyayenta na ƙarshe da 'yan uwanta, don Allah ka taimaka. Shiru mutumin ya ɗan yi kan ya ce, to shikenan, bara na yi wa hukumar wajen magana, ba zai yiwu a yi wa gawa hoto ba, amma ina tunanin za su bari mu yi bidiyo call. Ai kuwa hakan ce ta faru. Cikin kuka da mugun tausayawa mutumin ya hasko mana fuskokinsu. Ina ganin fuskar anti na rintsa ido ina kiran sunan Allah. Kawu ne ya yi ta lallashi na yana bani haƙuri yana faɗin addu'a kawai suke buƙata a gare ki. Lokacin idona ya sauka a kan babanmu. Wata irin zabura na yi ina faɗin, kawu, kawu har da shi? Na faɗi cikin mawuyacin hali. Mutumin da muke waya da shi shi ma hawaye yake yana faɗin, su duka ne, ga ƙannenki nan su ma ki gansu. Su kaɗai ne a cikin motar sai direba. Duka a motar babu wanda ya rayu. Mutuwar kasko, kowa mamaki don babu wanda ya haɗu da mummunan rauni, hatsari ne ya zo da ajali. Shiru ya yi yana bani haƙuri a sanda ya hasko min fuskar Laila da Aiman a sunan matattu. Wata irin zabura na ina kuka ina faɗin, ta ya za su min haka? Me na yi musu za su mutu su bar ni? Su duka fa kawu, su duka. Kuka ne ya ƙwace min a sanda na kwanta a wurin flat.
Dan na rasa me zan yi. Na rasa me zan yi in sa raina in ji daɗi. Shure-shure nake ina dukan tiles ɗin wajen da tafin hannuna. Lokaci guda kuma numfashina ya ɗauke. Sai farkawa na ganni a ɗaki an jona min ruwa. Ɗakin kuma cike da mutane sai kaiwa suke da komowa. A zabure na miƙe ina kiran sunan babanmu da anti. Ina faɗin ya za su min haka su tafi su bar ni lokaci guda. Nan take Mama Ruwaya da Inna suka yo kaina suna bani haƙuri tare da ragowar mutanen wajen, yayin da suke faɗa min ai daman mutuwa rigar kowa ce, duk mai rai dole ya amsa kiran Ubangiji. Hannu Inna ta riƙe min tana faɗin. Hannun Inna na riƙe ina faɗin, Inna, me ke shirin faruwa da ni? Ya za a yi a ce 'yan gidanmu sun mutu lokaci guda? Me na yi musu da za su min haka? Akan me yasa za su amsa kiran Ubangiji su kaɗai? Sun manta ni ma baiwarsa ce? Me yasa ni ma ban tafi tare da su ba? Faɗi na cikin tsananin kuka. Matan ɗakin ne ke ta bani baki suna daɗa jaddada min cewa hakan daga Allah ne, na yi haƙuri na ci wannan jarabawar da ta turo gare ni. Lallai Ubangiji ba zai taɓa mantawa da ni ba. Shiru nake ni taɓa nai ta bin mutane da kallo kamar zautacciya. Sam na kasa na'am da wannan zaman makokin iyaye da ƙannena ake yi. Ta ya za a yi na yi rashin rai huɗu a lokaci guda? Wannan wace irin jarabawa ce? Me ke shirin faruwa da ni da Allah zai jarabce ni da wannan jarabawar? Me yasa ni ma ban tafi tare da su ba? Mun mutu lokaci guda. Waɗannan tambayoyi su suke ƙara dagula min lissafi daga al'amarina. Babu mai fuskantar ciwo da raɗaɗin sai wanda ya san zafin rashin na jiki. To ni fa rai huɗu na rasa a lokaci guda, uwa uba ƙanwa ƙani. Fasalta tashin hankalin da nake ciki ba ɓata lokaci ne, don tuni na kasa ci na kasa sha. Bana iya komai irin na mutane. Na zama tamkar zautacciya. Tun ina kuka hawaye na zubar min, yanzu idan ma ina yi ba ta zuba. Tun ina kwanciya baccin na ɗauke ta, yanzu sai da dabara. Tun ina iya ƙarfafa zuciyata na zo na kasa hakan. Don gani nake gaba ɗaya rayuwata ta zo ƙarshe. Kullum tambayar da nake wa kaina, me yasa ƙaddara tawa rayuwar ta zo min a haka? Haƙiƙa ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron rayuwa, don Ubangiji cikin sakan yake iya juya baƙi ya koma fari. Idan kuma ya ga dama cikin sakan zai iya juya fari ya koma baƙi. To wai Ubangijin da ke mai da duhun dare ya koma hasken rana, hasken rana ya koma duhun dare, iya haka bai isa ka gane waye Ubangijinka ba? Iya haka bai isa ya sama maka imani da Allah ba? Iya haka bai isa ya kyautata maka girman Allah ba? Yau dai ni Humaira ga rayuwata ta canza daga fari zuwa baƙi, amma ba damuwa tunda hakan daga Allah ne. Haƙiƙa shi maji roƙon bawa ne kuma yana gani, sannan masani ne akan komai. Duk yacce na kai da son dakewa na fawwala al'amarina ga Allah, abin neman gagarata yake. Na daina komai daga sallah sai kuka, ko cin abinci bana iya yi. Daga mutane kuma sun zo suna min ta'aziyya sai BP na yayi sama sosai. Don a gaskiya ba zan iya ƙidaya suma nawa nake yi a rana ba. Yau ta kama sadakar uku. Dangi na mugun nisa ma duk sun iso. Dangin mahaifiyata har da Waɗanda ban sani ba duk sun zo, 'yan uwa, abokan arziki. Na ga da yawa daga cikin abokan kasuwancin babanmu sun yi kuka, sun yi matuƙar jimami. Faɗar yabon da babanmu ya samu a bakin mutanen ɓata lokaci ne. Da mahaifiyata da na ji aka fi yawan kiranta da Hasina, baiwar Allah mutuniyar kirki, hankali na gari ya biki. A gidan kawu ake komai. Baba ma ta sha kuka, inda dangi ke ta ƙoƙarin nusar da ita kuskurenta na dogon fushi da ɗanta akan abin da bata da tabbacin ya aikata. Yau dai gashi ya tafi ya barta da fushi a zuciya, ta daure ta agaza ta yi yafiya ga salihin ɗanta da ya samu yabo a bakin ɗararen mutane. Ni kam kuka kamar yau aka yi mutuwar a gare ni, don wani zafi nake ji idan na tuna wai jana'izar ahalina ake yi yau. Shirin da na ji na tsawon kwana 3 ya daɗa tabbatar min da na zama marainiya. To masu sauraron mu, za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shirin na gaba domin jin yadda za ta kasance.